Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ciki da Gaskiya, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Lilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Kanta kawai take ɗaga masa, ta lafe a jikinsa tana shaƙar ƙamshin turarensa. Zuwa wani lokaci ya ɗago ta idonsa a kan fuskarta ya ce, "Ya daina?" Ya daina, amma na haƙura da abincin nan kawai. Ƙarasa mu tafi. Jinjina mata kansa ya yi, ƙasan ransa kuwa yana jinjina ƙoƙari da jarumta irin ta iyaye mata. Amma a haka har ake samun azzalumai irin su Hajiya Babba da ke iya raba ɗa da mahaifiya. Wani baƙin ciki ya tokare maƙoshinsa. Daurewa ya danne don baya son hankalin Aisha ya tashi. Amma duk da haka ta ga fuskar shi ta canza, ba dai ta ce da shi komai ba. Shi ma tashi ya yi don duk abincin ya fitar masa a rai. A jere suke tafiya gwanin sha'awa, dole ne ka gansu su burge ka domin sun yi bala'in dacewa da juna. Lamarin fa zamzam. Cikin gida suka shiga, a falo suka iske Mama da Ummi amarya a zaune suna hira, sai su Adil da ke ta wasa a gefe. Risinawa suka yi suka gaida su cikin tsokana Ummi amarya ta ce, "Amarya da ango, sai ina kuma da gayu haka?" Aisha ta saka hannu ta rufe fuskarta tana ‘yar dariya. Khalil kam ƙasa yayi da kansa yana murmushi, a kunyace ya ce, "Za mu je ganin bebin matar Joseph ne." To fa, yanzu matar Joseph ɗin ta haihu amma baka faɗa ba babanmu? Amin afuwa Ummi, dama na zo sanar da ku ne yanzu. Babu daɗewa mu ma ya kira ya faɗa. Ayya, to Allah ya raya, me aka samu? Baby boy, masha Allah. Kuma kun fara zama iyaye, Allah ya raya, cewar mama da bata ce komai ba tun ɗazun. Khalil ya amsa da amin. Sai ga Anti Mami ta fito daga ɓangaren su samarin gidan ita ma, hannunta riƙe da Khalifa. Cikin ladabi duk suka gaishe ta, ta amsa idonta akan Aisha. Ya taya jikin? In ce dai yau babu aman. A kunyace Aisha ta jinjina kanta alamar ito, alhamdulillah, Allah ya ɗorar da lafiya. Ummi amarya ta amsa da amin, Khalil ma akan leɓɓansa ya amsa, sannan suka miƙe. Sallama suka musu suka fice. Anti amarya ta bi Khalil da kallo don ta hango damuwa a tare da shi, bata ce komai ba dai. Haka suka tafi a motar ma shiru, tuƙinsa kawai yake yi a hankali. Aisha ma ta yi shiru. Har suka je gidan Joseph babu mai cewa uffan. Horn ya yi, mai gadi ya buɗe gate ɗin, Khalil ya tura hancin motarsa ciki. Su duka duk suka fito domin tarar su. Ashe matan su Yusuf ma duk suna nan. Rungume Aisha suka yi cikin farin ciki. Matar Yusuf ma cikinta ya tsufa, da ƙyar ma take takawa. A falon Joseph suka shiga, dan na Joy akwai ‘yan uwanta. Khalil ya karɓi jariri ƙato da shi, masha Allah. Kallon Aisha yana murmushi, ji yake ina ma nashi ne. Ita ma murmushi ta don ta ji a ranta abin da yake rayawa kenan. Ta san ya Khalil akwai son yara, shi yasa kullum cikin yi ma 'yan uku da yaran siya Sultan hidima yake. Addu'o'i ya masa ya tofa ma yaron tare da fatan shiriya a gare shi tare da iyayen nasa. Don kullum Khalil sai ya yi addu'a akan Allah ya ganar da Joseph gaskiya akan musulunci idan yana da rabo. Yana masa kwaɗayin son kasancewa a cikin wannan addini mai yawan ni'imomi. Yini guda yau a nan suka yi shi, an sha hira kam sosai. Sai dare suka baro gidan, har sun gota Shoprite Aisha ta ce, "Sadauki, ice cream ɗina." Rage gudun motar ya jiyo yana kallon ta. Yanzun nan saboda ice cream roba ɗaya ne za mu shiga har Shoprite? Baki ta ɗan tumburo gaba, a shagwaɓe ta ce, "Ni dai ko ma rabi ne mu je, ai dai na yi kallo ko?" Salon mu je a gamu da 'yan fashi kice za ki nuna musu jarumtar ƙwace gun ko? Dariya Aisha ta yi saboda tuno waccan ranar da ta yi, cikin dariya ta ce, "Ai wancan ma domin ka ne na yi." Murmushi yana juyawa ɗayan hannunsa don ya samu damar shiga Shoprite ɗin. Ya ce, "Kin san ya na ji a ranar kuwa?" "A'a." Aisha ta faɗa tana maido kallonta a kansa. Duk da na san kin dawo ƙasar, hakan bai hana ni jin wani nishaɗi ba da na ganki. Tun a wajen shopping da muka haɗu ji na yi tamkar kawai, bara na yi shiru. Ashe ba mu kaɗai ba ne, ba mu kaɗai ba kuma? To mu da waye? Sai da ya fakin motarsa sannan ya juyo yana kallonta, da ɗan yatsa ya nuna cikinta. Kallon cikin ita ma ta yi sannan ta ɗago ta kalle sa. Ai kin gane.
Ya yi magana yana buɗe ƙofar mota tare da zura ƙafarsa ɗaya waje. Girgiza kai kawai Aisha ta yi, ita ma ta buɗe ƙofar suka fice. Ƙasa ranta tana mamakin halayyar Khalil, shi ɗin wani irin murɗaɗɗen mutum ne. A wani lokacin ka same shi mutum mai sauƙin kai, wani lokaci kuma sai dai a hankali kawai. Magana amma wannan wuyar faɗa take a bakinsa. Tabbas ya dace da aikinsa, amma ita koma yaya yake tana son kayanta a haka. Kama hannunta da ya saka ta dawowa hayyacinta, bai ce mata komai ba suka nufi cikin shop ɗin. Sai da securities ɗin wajen suka yi searching nasu kamar kowa sannan suka shiga ciki. A maimakon ice cream da suka zo saya sai suka ɓige da shopping mai zaman kansa. Aisha ta yi ta jidar kayan zaƙi. Ganin abin nata ba na ƙara ba ne Khalil ya mata magana cikin haɗe fuska. Ke, wai lafiyarki kuwa? Ba ki san yanzu shan zaƙi haɗari ne ba a gare ki? To ki rage su ko kuma ki nemi mai biya miki, dan ba dai kuɗina ba. Shiru Aisha ta yi tana kallon sa, sai dai ta ji zuciyarta ta sosu. Kamar ta fasa kuka haka ta ji. Sauƙin ma babu kowa a kusa da su. A hankali kuma ya yi maganar. Bata ce komai ba ta fara rage chocolate ɗin da ta jida, shi kuma ya juya ya ci gaba da latsa wayarsa. Ko ta gama bata ce da shi komai ba ta tafiyar ta wajen biyan kuɗi. Ta gefen ido yake kallon ta. Guntun murmushi a ransa ya ce, Aisha kenan, zuma sai da wuta. Idan ba haka na miki ba ai sai ki cutar da kanki da wannan zaƙin. Bayan ta ya bi, daidai an gama duba abin da suka siya ɗin. Ana faɗa mata kuɗin, gani kawai ta yi ya Khalil ya miƙo ATM ɗinsa. Ta jiyo tana kallon sa fuskarsa a ɗaure, don haka ta kau da kanta. Shi kam bai ma kalle ta ba. Bayan an gama cirewa aka miƙo masa ATM ɗin. Yana karɓa ya kama hannun Aisha ya zare ledar ya gaba abinsa. Cike da jin haushin abin da yake mata ta bi bayansa tana ƙunƙuni. Yana jiyo ta sai dai baya jin abin da take faɗa. A ransa ya ce, yarinyar nan don ta ga ina wasa da ita take son fara raina ni fa. Baya ya buɗe ya ajiye ledojin sannan ya dawo mazaunin direba ya buɗe ya shiga. Kusan tare suka shiga da Aisha. Ko da ta rufe ƙofar sai ta juya masa ƙeya ta koma kallon waje ta glass. Ji ya tamkar bai san da ita ba a motar. Ya tada motar suka tafi. Har suka je gida babu wanda ya kula wani. Kuma ta ɓangaren su ya bi, bai bi ta cikin gida ba. Haushi ya kama Aisha don ta siyo ma su Anty Mami abu, tana son kai musu. Ko da ya gama daidaita fakin sai Aisha ta yi zamanta a motar ta ƙi fitowa. Ya kashe motar ya fita abinsa tare da buɗe baya ya ɗauki ledojin. Ganin da gaske tafiya zai yi ya bar ta a motar ya saka ta fitowa da sauri. A shagwaɓe ta ce, ni ka raka ni na kai ma su Anty Mami abinsu. Kamar ba zai tanka mata ba sai kuma ya juyo yana kallon ta. Ledojin ya miƙo mata duka, ƙin amsa ta yi ta ce, to za ka raka ni? Kansa ya girgiza mata alamun a'a. Kai ya Khalil, please mana. Gaba yana faɗin, idan za ki karɓa ki je ki karɓa. Babu inda zan je tunda ni ba yaron ki ba ne ba. Idon Aisha ya cika da ƙwalla tana hangen sa har ya buɗe ƙofar falon sai shige. Da sauri ta ƙarasa ita ma saboda tsoron kar wani abu ya cafke ta. A falo ta iske shi zaune a kan one seater yana cire takalmi da socks ɗin ƙafarsa. Ta zauna ita ma tana wani fiƙi-fiƙi da idanu tana tura baki gaba. Dariya ta kama Khalil amma sai ya danne ya yi a zuciyarsa kawai. Ya kula wannan 'yar odar tasa sai a slow. Miƙewa ya ɗauki takalman zai bar wajen. Sai da ya yi taku kusan uku sannan Aisha ta daddake ta ƙwalla ƙara tare da dafe ciki tana faɗin wayyo cikinta. Za ta mutu, cikinta zafi. A hundred Khalil ya zubda takalman hannunsa ya dawo gabanta. Haƙwaransa har karo suke wajen tambayar ta lafiya. Me ke damunki Aisha, ko dai mu je asibiti? Ganin ya ruɗe da yawa ya saka Aisha kwashewa da dariya. Shiru Khalil yayi yana kallon ta, wato ta ma mai da shi wani soko. Rankwashi mai zafi ya zuba mata a kai. Babu shiri ta dafe kanta tana faɗin wayyo mama zai kashe miki ni. Kaɗan ma kenan yarinya, ai yau sai kin san wa kika raina. Za ki faɗa min yadda aka yi muka zama abokan wasa. Ya ƙare maganar da ɗaukar ta. Wutsul-wutsul Aisha ta yi ta yi da ƙafafu tana ba shi haƙuri amma ina bai saurare ta ba. Sai da ya dire ta a gado. Da sauri ta juya za ta gudu ya cafko ta tare da danne ta. Roƙonsa ta fara tana fidda numfashi da ƙyar, please ya Khalil zan mutu wallahi. Dan girman Allah ka yi haƙuri ka ɗaga ni, na tuba wallahi. Ganin da gaske tana shirin shiɗe masa sai ya ɗaga ta yana dariya. Matsoraciyar banza kawai. Gobe ma ki sake. Murguɗa masa baki tai tana share hawaye. Okay, baki hori ba kenan. Bara na ƙara. Kafin ta yi magana ya haɗe bakinsu waje ɗaya.
Da zafi-zafi yake sarrafa ta, dama an daɗe ba a gamu ba tun ran da Momi ta ba su meat pie. Sumsum na fito da ɗan takarda na don labarin nasu ya fi ƙarfin alƙalami. Tun ran da Momi ta ba su meat pie. Monday morning. Tun da Khalil ya dawo daga sallah bai koma barci ba, don yau yake son komawa bakin daga. Aisha da ke ta kurin aiki ita ma an tashi an yi shiri. Yana tsaka da shiryawa cikin uniform ɗin aiki sai ga Aisha ta shigo ɗauke da tray. Ta madubi yake kallon ta yana saka maɓallan rigarsa. Mamaki ya kama sa, har ya ɗan juyo ya kalle ta ita da tray ɗin, sannan ya juya ya ci gaba da saka maɓallan. Wai daga ina haka da tray? Daga kicin mana, ka ɗan yi breakfast kafin ka fita. Turare ya ɗauka ya ɗan fesa sannan ya juyo gare ta gaba ɗaya. Kusa da ita ya zauna a kan sofa tana juya tea da ke tururi. Kumatunta ya sumbata yana magana yana saka socks da takalmi. Ni fa mamaki kike bani wallahi. Wai dama ba barci kike yi ba ne? Lallai Sadauki. Ina ni ina barci yau Monday. Insha Allahu sai na koma aikin nan fa. Kamata ya yi ma ka dinga ƙarfafa min gwiwa ai. Saura fa wata 2 kacal na gama. Na sha wahalar watanni 10. Sai da aski ya zo gaban goshi sai na yi sakaci kuma. Ina fa zan yarda maman babies na, gara ki gama ki zo ki nutsu wajen yi min tarbiyyar yara. Tab, aikin fa. Gashi nan za ki yi a gidan mijinki? Ya yi magana yana ɗaukar doya ya saka a baki. Sadauki, ban fa gane ba. Sai da ya kurɓi tea sannan ya ce, ai dama ba za ki gane cikin sauƙi ba. Ɗauko agogona gashi can saman mirror ki saka min. Na kusa makara. Kuma ina da meeting 8 a.m. wallahi. Tashi Aisha ta ta ɗauko agogon ta dawo kusa da shi ta zauna. Hannunsa ta kamo ta maido saman cinyar. Tana ɗaura masa agogon tana juya maganganunsa a ranta. Idonta na kan zarazaran yatsun hannunsa masu dogayen farce da ke a tsaftace kuma a yanke, kamar yadda addininmu ya koyar da mu. Saɓanin samarin yanzu da 'yan mata da ke barin farce wai da nufin gayu. Yo gayu ko kuwa ba ma shaiɗanu mafaka. Tana ɗaura masa yana shan tea ɗin a hanzarce. Tsaf ta ɗaura, ya dace da chocolate ɗin skin nashi kuwa. Sauran tea ɗin ya kai bakinta tare da faɗin, sha ke ma. Kau da kanta ta yi gefe, Sadauki, bana jin shan tea wallahi. Zan je cikin gida ne, ƙila sun yi kunu sai na sha. Kenan ba tare za mu fita ba. Don kuwa su Adams na hanyar zuwa ɗauka na. Shi ma ya fara koyon latti na. Kai kam ya Khalil amarya fa gare shi, da shi kaɗai ne. Amma yanzu sai ya yi lallashi sai kuma an tsare shi ya sha tea kamar kai. Dariya maganar ta ta bashi ya ajiye cup ɗin tare da jawo ta jikinsa ya sumbaci cikinta da goshinta. A hankali ya ce, "I love you so much, cutie na. Ke ɗin ba dai iya tsara zance ba." Ya yi magana yana jan karan hancinta. Kunya sai ta kama Aisha, ta saka hannu ta rufe fuska tana murmushi. Shi ma ɗaukar jakarsa yayi yana murmushi ya ce, "Bye, a kula sosai, banda magana da maza wallahi. In har bata zama tilas ba. Daga wajen aiki kar a ce min kin je ko da gate, idan time ɗin tashi yayi ki kira ni zan turo a maido ki gida ki je za ku fita tare da Ummi amarya." Bai jira cewar ta ba ya fice. Da kallo Aisha ta bi shi ba tare da ta iya cewa komai ba har ya fice. Kamar yadda suka saba cikin girmamawa suke ta salute nashi da ƙamewa. Tuni Adams ya tare shi ya karɓi kayan hannunsa. Samuel ya buɗe masa motar da sauri. Shiga yayi ya zauna a baya cikin ƙasaitarsa, su ma sauran securities ɗin duk suka shiga. Sai da suka fara tafiya sannan Adams ya ce, "Sir, akwai maganar kama guy ɗin nan fa Manir. Kuma na samu labari a majiya mai ƙarfi ya shigo Najeriya a daren jiya." Buɗe idanu Khalil yayi yana kallon Adams ya ce, "Ai kam zuwa Kano ya kama mu dole a yau, domin Sa'id ya tabbatar min in har ya zo Najeriya to washegari a Kano yake kwana. Kaga kuwa yau kenan zai je Kano, idan muka yi sake har zuwa gobe to tabbas za mu rasa shi. Kuma guy ɗin yana da muhimmanci akan bincikenmu. Ta hanyarsa ne kawai za mu iya sanin wane ne Alhaji Anas Jalingo. Gashi kuma meeting ɗin nan zai kai ni kusan awanni 8, dan sai 1 za mu fito." Cikin huro iska a bakinsa ya ce, "Ya kake ganin za a yi kenan? Ko shigar dare za mu yi ma Kano ɗin?" Duk yadda ka ce sir. Ka ga idan mun ajiye ka sai mu je airport mu yi booking ɗin jirgin yamma. Shi kenan. Da mun isa ka ɗauki fayil ɗin bayanan Alhaji Anas ɗin ka kai ma Bashir office ya saka hannu. Sannan ina ga kawai numbers ɗin dukkan yaran Alhaji Anas a hannun Solomon. Sai ku duba numbers ɗin Munir a wajen. Sannan su Solomon su bibiyar mana inda yake ta hanyar layinsa da kuma duk inda ma zai je a yau har zuwa dare.
Ku kira Mustapha ya bibiye shi, ka kuma gargaɗe sa akan kar ya min wasa a aikina. Idan ya kuma kuskure irin na last time, wallahi sai ya yi nadama. Okay sir, babu damuwa. A daidai lokacin suka iso, bayan Adams ya buɗe masa ya fito ya karɓi wayarsa a hannunsa da laptop waɗannan. Ya karɓi wayoyinsa da laptop, waɗannan a kai su ofis kawai. Ya karɓa wayarsa a hannunsa da laptop, waɗannan a kai su ofis kawai. Ka ɗauki wasu files na nan a kan desk. Na ɗora kamar wani book ne a kai. Na dai manta, ka ba ma Samuel ya kai ofis ɗin Oga Victor. Ka ce ya tsaya ya duba ya bashi ya maido maka. Kai ma ka sa min hannu, sannan ka kai ma Tahir akwai abin da zai je. Ku bincika kai da shi da Faruk da Zinatu a ɗakin bincike. Kafin na fito a tattara min bayanai, bara na je suna jira na. A fito lafiya sir. Kansa kawai ya jinjina Adams tare da ɗaga hannu ya nufi inda za su yi meeting ɗin. Iya su manya-manyan jami'an police Interpol tare da wasu daga cikin immigration da customs har ma da wasu manyan ainihin police ɗin. Za su tattauna ne akan aikin haɗaka da suke son gudanarwa domin cafke wasu masu laifi da ke ƙasashen ƙetare da kuma goyon bayan wasu manya da ke cikin Najeriya. Dole likitoci suka rufu kan Hajiya Babba, duk da ba a ba wa wani criminal kulawa kamar haka, sai dai in har suna buƙatar wasu bayanai a wajensa. Amma darajar Khalil, Tahir ya ce a ba ma Hajiya Babba kulawa, don lamarin ya wuce ƙaramin abu. Aman jini take ta zazzagawa, Inna Jummai sai kuka take yi. Kusan awanni 2 likitoci na tare da Momi. Bayan wasu 'yan mintuna sai ga su sun fito, kowa yana yarce gumi, sai hura hanci suke yi. Tahir ne ya tambaye su abin da ke faruwa. Dr. Abraham ya ce, "Sir, akwai matsala. Zuciyar matar nan ce ta buga gaskiya, shi ne dalilin aman jinin da take yi. Sai dai mun samu nasarar ceton rayuwarta, yanzu haka ma tana barci. Maganar gaskiya kuma ba mu da tabbacin tashinta normal. Me ya faru da ita ne?" Ina ga fa ta samu paralyze. Ɓarinta na dama mun ga duk jijiyoyin sun saki. Ya salam. Tahir ya faɗa yana shafa kansa da huro iska a bakinsa. Gaba Dr. Abraham ya yi abinsa. Ita dai Bilin ku ta ce magana ta girma. Tun da Khalil ya shiga ofis sai ya ƙulle kansa. Inda kujeru suke a gefen ofis ɗin ya je ya kwanta, dan an haɗa wajen ne tamkar falo. Idonsa a lumshe suke amma hawaye na zirara. Ya bani tausayi ainun domin ban san me ke ƙona zuciyarsa haka ba har ta kai sa ga yawan kuka. Haka ya yi ta zama cikin ofis ɗin, sai dai ya tashi daga nan ya koma nan, sai kuma sallar da ta zame masa tilas. Komin knocking ɗin da aka masa ƙin buɗewa yake yi, su Tahir ba su san yana nan ba, duk zaton su ya tafi gida. Hankalin Aisha ya fara tashi ganin har 10 na dare babu ko da alamun ya Khalil. Ta kira wayarsa ya fi sau 20 ya ƙi ɗagawa. Daga ƙarshe ma idan ta kira sai ta ji switch off. Duk motsinta na kan idon Anty Mami ne. Dan tun da suka dawo Aisha bata koma ɓangaren su ba, tana nan cikin gida. Lokacin da za ta yi barci ne ta dawo ɗakin Anty Mami ta kwanta. Ganin kuma bai dawo ba ta yi zamanta tana jiransa. Anty Mami ta ajiye bowl ɗin hannunta a saman durowar gefen gadon ta kalli Aisha da ke kwance a gadon riƙe da waya tana hawaye. Girgiza kanta ta yi sannan ta ce, "Aisha, me yake faruwa ne?" Ko kaɗan Aisha bata san Anty Mami ta shigo ɗakin ba. Da sauri ta ɗago ido tana kallon ta, sai kuma ta tashi zaune, komawa ta yi jikin Anty Mami ta kuma fashewa da kuka. Cikin kuka ta ce, "Mami, ya Khalil har yanzu bai dawo ba. Na kira wayarsa ya fi sau 20 ya ƙi ya ɗauka. Daga ƙarshe ma wayar switch off." Ajiyar zuciya Anty Mami ta sauke, ita kanta dukkan hankalinta na kansa tun ɗazun. Daurewa kawai take yi. Ita kanta dukkan hankalinta na kansa tun ɗazun, daurewa kawai take yi. Lallashin Aisha ta shiga yi da kwantar mata da hankali. Sai ta ga Aisha ta tsagaita da kukan sannan ta ɗauko bowl ɗin da ta ajiye ta miƙa ma Aisha. Fruit ne da ta ce za ta sha ɗazun, sai kuma ta yi barci. Karɓa Aisha ta yi tana ma Anty Mami godiya. Shiru suka yi su duka. Aisha na shan fruit amma hankalinta na kan Khalil, kaɗan kaɗan sai ta kalli agogo sai kuma gwada lambarsa take yi. Anty Mami dai ta yi shiru. Tausayin Aisha da ƙaunarta na kuma ratsa zuciyarta da ruhinta. Ganin har 11:30 PM Anty Mami ta ɗauka waya ta kira Sultan. Shi har ma ya kwanta ya ji kiran wayar. Matarsa ta miƙo masa wayar ya karɓa yana faɗin, "Waye a wannan lokacin?" Ganin Anty Mami ya saka shi miƙewa zaune da sauri. Bai ɗaga wayar ba ya ɗauki jallabiya ya saka ya fito da sauri. Aisha da ta gama shan fruit ta miƙe ta shiga toilet. Anty Mami ta bi ta da kallo.
Har ranta tana ƙaunar yarinyar tun a ranar da ta fara ganinta da Gwaggo Bintu ta zo da ita. Ashe Aisha alkhairi ce a cikin rayuwarta, shi yasa tana kallon ta gabanta ya faɗi. Shigowar ya Sultan a hanzarce ya katse ma Anty Mami tunaninta. Ta ɗago ido tana kallon yadda ya shigo ɗakin a birkice. Shi ma sai yana kallon Anty Mami, so yake ya ga me ke damunta ne. Fahimtar hakan da Anty Mami ta ya saka ta faɗin, "Kwantar da hankalinka. Yayanku ne bai dawo gida ba har yanzu, kuma ana ta kiran wayarsa ya ƙi ɗauka, daga baya ma sai ya kashe wayar. To muna ta tunanin ko lafiya? Gashi matarsa duk ta tayar da hankalinta, ni kaina hankalina a tashe yake wallahi." "Kina nufin bai dawo ba har yanzu, Anty Mami? To ko dai aiki ne ya masa yawa a ofis?" "Bana tunanin haka, Sultan. Ka san zuciyar babana, kuma hankalinsa a tashe yake yanzu. Na fi tunanin ba dai lafiya ba gaskiya. Bara mu ga na kira Adams na ji." Wayar Adams Sultan ya kira, ko gaisawa ba su yi ba ya ce, "Adams, ya Khalil fa?" Cikin muryar barci Adams ya ce, "Ba yana gida ba, ya Sultan? Na zata tare kuka tafi ɗazu da safe ai." "A'a, ka san ya ma riga mu barin hall ɗin." Babu shiri Adams ya janye Amal da ke jikinsa tana barci ya tashi zaune. "Ya Sultan, kana nufin baya gida? Bara to na je ofis na duba. Amma idan har oga ba aiki ne da shi ba, baya kai wannan time ɗin a ofis gaskiya." "Ok, ni ma gani nan zan zo. Mu haɗu a can. Duk da na san ba za su bar ni na shiga ba. A'a, ka jira ni a mota idan ka je. Idan kuma na riga ka zuwa shikenan." Ok. Bayan ya yanke wayar ya kalli Anty Mami da Aisha da ke tsaye ta fito daga toilet. Ta ji dukkan abin da ya faru. Wannan ya saka ta ci gaba da zubar da ƙwalla tana addu'ar Allah ya tsare mata mijinta a duk inda yake. "Anty Mami, bara na je ofis na duba, za mu haɗu da Adams a can. Dan ba za su bar ni na shiga ba idan ni kaɗai ne." "Hakan ya yi, amma ka kira Mujahideen ku je tare. Dan dare ya yi har 12 ta kusa." "Anty Mami, da an bar sa ƙila ma ya yi barci yanzu, zan iya tafiya ni kaɗai, babu damuwa." "Shikenan. Amma dai da ka duba ko Muslim ne kun tafi tare." "To bara na duba. Idan bai yi barci ba sai mun dawo." Addu'a Anty Mami ta masa ya fita yana amsawa, ta maido kallonta ga Aisha da har yanzu take a tsaye. "Ƙaraso ki sallah kin ji Aisha? Insha Allahu yana nan lafiya, ki kwantar da hankalinki." Jinjina kai Aisha ta yi ta ƙaraso ta ɗauki hijab da kabbarar sallah isha'i da bata yi ba tana barci. Ɓangaren su Muslim ya Sultan ya shiga, a falo ya iske Muslim yana kallon ƙwallo. Cikin mamaki Muslim ya ce, "Ya Sultan, lafiya kuwa a wannan time ɗin?" "Da dai sauƙi Muslim, ya Khalil ne bai dawo gida ba har yanzu, shine za mu je ofis mu duba." Da sauri Muslim ya miƙe yana faɗin, "Ya salam, mu je to ya Sultan." A ƙofar gate suka iske Adams yana jiran su, ya riga su isowa. Fitowa ya shiga motarsa sannan suka ƙarasa gaban gate ɗin. Duk da sun gane Adams, hakan bai hana su binciken su ba. Sai da suka tabbatar babu komai a jikin sannan aka bar su suka shiga. Kai tsaye ofis ɗin ya Khalil suka je, sun yi knocking ya fi sau 10 amma ba su ji ko motsi ba. Komawa ta can baya Adams ya leƙa ta window. Ofis ɗin dinɗim da duhu. Ya kunna fitilar wayarsa ya haska can ya hango Khalil zaune a kujerarsa yana kifa kansa bisa tebul ɗin gaban kujerar. Ajiyar zuciya Adams ya sauke ya zagayo wajen ƙofar inda su Sultan ke tsaye suna knocking har yanzu. Zagayowa ya yi wajen ƙofar inda su Sultan ke tsaye suna knocking har yanzu. Duk kuma knocking ɗin da suke yi Khalil na jin su, amma ko motsawa bai yi ba bare ma ya tunanin tashi ya buɗe musu. Adams ya ce, "Ya Sultan, yana ciki. Amma na san ba zai buɗe ba, bara na gani ko zan samu Oga Victor na nan a samo wani key ɗin." "To Adams, Allah ya sa a dace." Kusan mintuna 40 sai ga Adams ya dawo da keys ɗin, sai da ya gwada kusan huɗu sannan aka dace ƙofar ta buɗu. Kunna fitilar ofis ɗin Muslim mai haske ya gauraye ko'ina, har a lokacin Khalil bai ɗago ba kuma duk yana jin motsin shigowar tasu. Da sauri Sultan ya ƙarasa gare shi, "Ya Khalil, me ke faruwa ne haka? Ka saka hankalin kowa ya tashi a gida, Aisha sai kuka take yi tun ɗazun. Haka ma Anty Mami hankalinta a tashe yake. Please ya Khalil, ka tashi mu je gida don Allah. Ka yi haƙuri ya Khalil." Da ƙyar Khalil ya ɗago manyan idanunsa da suka yi matuƙar jazir ya zuba su a kan Sultan. Sannan ya maida ya lumshe. "Please mana ya Khalil." Girgiza kai Khalil ya yi musu alama da hannu alamar su tafi su bar sa. "A'a ya Khalil. Ya za mu tafi mu barka a wannan halin bayan hankalin kowa na can a tashe? Ka yi haƙuri dai mu tafi gidan kawai." Muslim ya yi maganar muryarsa na zuga alamar tahowar kuka.
Adams ya matso kusa da Sultan, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ya Sultan, ina ga ya kamata ka kira Anty Mami kawai. Ƙila idan ita ce ta masa magana ya yarda ya bi mu, amma in har domin mu ne ba zai je ba." Cikin na'am da zancen Adams, Sultan ya ce, "Shawararka ta yi." Anty Mami na zaune a kan sofa, Aisha ta kwanta ta ɗaura kanta bisa cinyarta. Barci ɓarawo ya sace ta ba tare da ta shirya ba. Wayar Anty Mami ce ta fara ringing. Ganin Sultan ne ta ɗaga da hanzari. "Anty Mami, please ki masa magana da kanki. Mu dai ya ƙi sauraron mu, gashi nan a ofis ya kulle kansa." Da kyar Adams ya samo wani key ɗin aka buɗe sa. Ba shi wayar. A handsfree Sultan ya saka wayar don ya san ya Khalil ba zai karɓa ba. Lallashi da ban magana Anty Mami ta yi ta Khalil, sai da ƙyar ya amince zai zo gidan. Sultan ya yanke wayar sannan suka taimaka masa ya tashi suka fito. Bayan Muslim ya tattaro dukkan wayoyinsa da laptop ɗinsa, Adams ya kulle ofis ɗin suka taho. "Adams, ka wuce gida kawai don dare ya yi. Bara na raka ku kawai ya Sultan." Da aka je kawai sai da safe. Gidan shiru, kowa ya yi barci, dama babu wanda ya san sun fita ma. Har Khalil zai nufi ɓangarensa Sultan ya ce, "Ai Aisha tana wajen Anty Mami." Bai ce komai ba ya juyo ya shiga babban falon, su kuma suka bi shi a baya. Su kuma suka bi shi a baya. Zaune suka tadda Mami, Aisha kuma ta yi barci a jikinta. A hankali Anty Mami ta furta, "Alhamdulillah." Ƙarasowa Khalil ya yi ya zauna gaban Anty Mami, shi ma ɗaura kansa ya yi bisa cinyarta kusa da kan Aisha. A hankali Anty Mami ta kawo ɗayan hannunta saman kansa tana shafawa kamar yadda take shafa na Aisha. Jin hannun mahaifiyarsa bisa kansa sai ya ji wasu hawaye masu zafi na ziraro masa. A hankali suka ringa sauka bisa cinyar Anty Mami. Rintse idanunta Anty Mami ta yi domin jin saukar hawayen Khalil a jikinta. Ita ma sai ga nata hawayen suna kwarara. Jikin Sultan da Muslim ya yi sanyi ƙalau. Sultan kasa daurewa ya juya ya fita kawai, shi ma idonsa cike da hawaye. Muslim kam jingina ya yi da bango yana kuka shi ma. Hakan ne ya ƙara ƙarfin kukan Anty Mami. Da sauri Muslim ya fice a ɗakin, don ba zai iya sauraron kukan mahaifiyar tasu ba. Har kusan 12:43 PM suna nan zaune a haka. Babu dai wanda ya ce uffam. Jin shirin ya yi yawa ya saka Anty Mami leƙa fuskar Khalil. Murmushi Anty Mami ta yi ta duƙo a hankali ta sumbaci kan Aisha, shi ma sumbatar kansa ta yi. Sannan a hankali ta ce, "Babana." Buɗe idanunsa ya yi da suka koma ƙananu saboda barci ya kalli Anty Mami. "Tashi ka ga na samo maka wani abin ka ci, sai ka ɗauki Aisha ku je ku kwanta, dare ya yi." Kansa ya girgiza mata alamar ya ƙoshi. "Ban yarda ba, tashi kai dai." Ba musu ya janye kansa daga cinyarta. Cikin dabara ta janye Aisha, ita ma ta maida kanta bisa fulo. Maida kallonsa ya kan Aisha, tausayinta ya kama shi. Ganin fuskarta duk cirwayen hawaye. Matsawa ya ɗora hannunsa akan gashinta yana shafawa a hankali. Ya kai fuskarsa kusa da tata ya sumbaci goshinta da kumatunta. A kan leɓɓansa ya furta, "I love you so much, Aisha." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.